A ranar Lahadi 1 ga watan Disamban 2024 ne Honorable Adamu Babale Makera ya shirya taron bikin karɓan katin shaidar tabbatuwarsa na sabon angon jam'iyyar PDP a jihar Gombe. Taron da manyan 'ya'yan jam'iyyar ta PDP suka halarci wannan biki. Alhaji Adamu Soye shine wanda ya wakilci Kamisu Ahmad Mai Lantarki a wajen wannan taro. Ya fara tofa albarkacin bakinsa da cewa al'umma na cikin mawuyacin hali, musamman a ƙarƙashin irin tafiyar da gwamnatin jam'iyyar APC take yi a dukkan matakai.
Da muke yi a wannan lokaci, ya kamata a ce Honorable Kamisu Ahmed Mai Lantarki yana wannan guri, to amma a cikin hukuncin Ubangiji bai samu shigowa gari domin ya halarci wannan taro ba, amma ni da nake tsaye a nan na wakilce shi. To, kamar yadda muka sani, kwanakin baya muna da labari cewar Honorable Kamisu Mai Lantarki ya bar jam'iyyar NNPP ya koma jam'iyyar PDP. A bisa ga wannan dalili ya sa dukkan jama'arsa a ko'ina muke muka zo muka shi ofishin jam'iyyar PDP na jiha domin ya karɓi katinsa na kasancewa ɗan jam'iyyar PDP. A yau, insha Allah, Honorable Kamisu Ahmed Mai Lantarki cikakken ɗan jam'iyyar PDP ne. Saboda haka mutanen kamar su shi Honorable Babale Makera, yau shi ma ya biyo sawu ya rako cewar ya biyo Honorable Kamisu Ahmed Mai Lantarki jam'iyyar PDP. Dukanmu da muke tare da Honorable Kamisu Ahmed Mai Lantarki mun jaddada goyon baya da biyayya ga jam'iyyar PDP.
A zantawarsa da kafar watsa labarai ta Arewa Bridge Media yayin taron, Honorable Adamu Babale Makera ya bayyana cewa jam'iyyar PDP suna da ƙwarin gwiwar karɓar ragamar mulki daga hannun APC a zaɓe mai zuwa.
Eh to, alhamdulillah, kamar da yadda aka sani, a ranar 9 ga watan jiya ne muka shigo wannan jam'iyya tare da Honorable Kamisu Ahmed Mai Lantarki, wanda shi ya karɓi katin sa rana. A ni kuma sai yau ne nake karɓan katin shaida na jam'iyya, wanda ya tabbatar da cewa na dawo wannan jam'iyya. A ba kuma wani abu ba ne ya sa muka dawo wannan jam'iyya sai domin kishin al'umma da kuma irin hali da jam'iyyar APC ta jefa mutane ciki, musamman ma a matakin tarayya da kuma jihohi. Da wannan dai shine babban dalili, kuma insha Allah muna cike da fata na cewa bi iznillahi ta'ala za mu ceto al'umma daga wannan hali da suka shiga ciki sanadiyar jam'iyyar APC. A halin da muke ciki a yanzu, kusan gaskiya kowa jikinsa ya gaya masa, kuma kowa ya gane cewa jam'iyyar APC ba al'umma ba ne a gabanta ba, musamman game da wannan abun canje-canje na haraji da ake ta ba magana a yan kwanakin nan. Ya nuna cewa gwamnatin APC ba ta tausayin talakawa, ba ta san me yake damun mutane ba, sannan kuma ba ta da wata fata ko niyya na ganin cewa ta cire talakawa daga cikin halin da suke ciki.
Shi ma shugaban jam'iyyar ta PDP a ƙaramar hukumar Gombe, Honorable Sa'adu Mai Fata, ya yi bayani kamar haka.
Yashi. Amma yanzu muna ganin kowa ya ji a jikinsa, ba sai an yi dogon bayani ba. So muna daɗa roƙon jama'a su ba mu haɗin kai, a haɗa kai, a martaba kowa, kowa a bashi mutuncinsa, don a zo a yi tafiya ta mutuntawa, kuma don a samu a karɓo gwamnati, kuma a ci gaba da a ɗora akan abin da aka yi a baya.
Honorable Atiku Muhammad Boza Boza shine shugaban masu yaɗa manufar jam'iyyar ta PDP a kafafen sada zumunta na zamani, inda ya tabbatar da cewa dawowan haziƙan mutane irin su Babale Makera alamu ne na nasarar jam'iyyar PDP a zaɓe na 2027 mai tafe.
Wannan gaskiya, dawowar su Honorable Adamu Babale Makera jam'iyyar PDP ba ƙaramin nasara ba ne, domin ka duba mutum ne mai mutane, mai jama'a, wanda kuma da shi aka bada gudunmawa jam'iyyar PDP na tun daga farko har kuma zuwa wannan lokacin da muke ciki, domin a sanatoci da suka samu sun ba da gudunmawansu. To alhamdulillah, kamar da aka faɗa, ciyaman namu na jam'iyyar PDP ya ce sun je su umara ne sun dawo. To alhamdulillah, babu abin da za mu ce, wannan alamu ne nasarar jam'iyyar PDP a 2027. In kun duba, ba da mutane kaɗan ya dawo jam'iyyar PDP, mutane ne da yawa. So
Waɗanda suka karɓi katin tabbatuwansu a jam'iyyar ta PDP sun haɗa da Adamu Titi, Ahmad Musa, Umar Isa Fi Kono Gombe, Ɗahiru Bello, sai Honorable Adamu Babale Makera. Taron ya samu damar halartar jama'a da dama, ciki har da shugabannin matasa maza da mata na jam'iyyar ta PDP a jihar Gombe. Ƙarshen rahoton kenan daga nan Arewa Bridge Media. Yusuf Muhammad Aminu